Sojoji sun yi wa gidan gwamnatin Nijar ƙawanya a yayin da ake ƙoƙarin yi wa Bazoum juyin mulki. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ECOWAS ta yi Allah wadai da yunƙurin juyin mulki a Nijar. Sannan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya yi Allah wadai da wannan yunƙuri da ake so a yi wa wato Bazoum juyin mulki. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa a Nijar suna tare da ko kuma suna tsare da shugaban ƙasa na Nijar wato Bazoum Muhammad a cikin fadarsa da babban birnin Niamey a wani abu mai kama da yunƙurin juyin mulki. Wata sanarwa daga fadar shugaban Nijar ta ce sojojin ƙasar za su kai hari akan dakarun tsaron fadar Bazoum matuƙar ba su janye ba. Dakarun tsaron na musamman masu biyayya ga shugaba Bazoum sun ja daga ko kuma sun ja daga a zagayen gidan talabijin ɗin ƙasar da kuma fadar shugaban ƙasar na Nijar. Tarayyar Turai ta bayyana matakan sojin a matsayin cin amanar ƙasa. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce lamarin shine juyin mulki ko yunƙurin juyin mulki na tara cikin shekaru 3 kawai a Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya, yankin da a shekara 10 ya yi namijin ƙoƙari don watsar da laƙabin da ake masa na sashen juyin mulki, kafin taɓarɓarewar tsaro babu ƙaƙƙautawa da cin hanci su sake buɗe ƙofa ga sojoji. Nijar babbar abokiyar ƙawance ce ga ƙasashen yamma masu dama, ciki har da Faransa da Amurka, a yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a Afirka ta Yamma. Nijar ta yi fama da juyin mulkin sojoji har sau huɗu tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta yi Allah wadai da abin da ta kira yunƙurin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙungiyar kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya bayyana wannan matsayi bayan rahotanni a safiyar Laraba sun ce dakarun tsaro sun toshe fadar shugaban ƙasa da ofishoshin jami'an gwamnati a ƙasar. A martanin da ya mayar a cikin wata sanarwa, Tinubu ya ce ba za su lamunci yunƙurin juyin mulkin sojoji ba. ECOWAS cikin kakkausan murya ta ce kuma ta yi Allah wadai da abin da ta kira duk wani yunƙurin ƙwace iko da kuma ƙarfi. Muna kira ga masu shirya juyin mulki su saki zaɓaɓɓen shugaban demokuraɗiyya nan take ba tare da wani sharaɗi ba. Ta ce ƙungiyar da al'ummar duniya za su riƙe duk waɗanda ke hannu a wannan yunƙuri da alhakin tsaro da kare lafiyar shugaban ƙasa da iyalinsa da kuma jami'an gwamnati da sauran al'ummar Nijar. Shi dai shugaba Tinubu ya ci gaba da cewa kamata ya duk 'yan jamhuriyar Nijar su fahimci cewa shugabannin ECOWAS da duk masu ƙaunar demokuraɗiyya ba za su amince da duk wani yanayi da zai kawo cikas ga gwamnatin da aka zaɓa bisa tsarin demokuraɗiyya a ƙasar ba. Shugabancin ECOWAS ba zai amince da duk wani mataki da zai kawo cikas wajen gudanar da halastacciyar gwamnati a Nijar ko wani yanki na Afirka ta Yamma ba. Ina son na ƙara da cewa muna sa ido sosai kan al'amura da abubuwan da ke faruwa a Nijar, kuma za mu yi duk abin da za mu iya don tabbatar da ganin demokuraɗiyya ta ci gaba da kafuwa da bunƙasa a kan ingantaccen tushe a yankinmu. Ina tuntuɓar sauran shugabanni a yankinmu, kuma za mu kare demokuraɗiyya da muke taƙama da ita bisa tsarin mulkin ƙasa wanda kowa ya yarda da shi. Tinubu ya ƙara da cewa a matsayinsa na jagora na ƙungiyar ECOWAS, Najeriya za ta tsaya tsayin daka tare da zaɓaɓɓiyar gwamnatin Nijar, kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen karewa da kiyaye tsarin mulkin ƙasar. Ita ma Tarayyar Turai ta bayyana cewa ta damu matuƙa kan abubuwan da ke faruwa a Nijar.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato babban jami'in kula da manufofin hulɗa da ƙasashen wajen ƙungiyar, Josep Borrell, a ranar Laraba yana bayyana hakan bayan rahotannin wani yunƙurin juyin mulki a Nijar. Ya ce Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da duk wani yunƙuri na wargaza tsarin dimokuraɗiyya da kuma barazana ga kwanciyar hankali a Nijar. Tarayyar Afirka ma ta yi Allah wadai da yunƙurin juyin mulki a Nijar. Wata sanarwa da shugaban Hukumar Tarayyar Afirka, wato Musa Faki Mahamat, ya fitar ta ambato shi yana cewa an sanar da shi game da yunƙurin wasu jami'an soji na yin zagon ƙasa ga kwanciyar hankalin demokuraɗiyya da cibiyoyin kare jamhuriya a Nijar a wani abu mai kama da yunƙurin juyin mulki. Ƙungiyar ƙasashen Afirkan dai ta yi tur da matakan da sojin suka ɗauka, wanda AU ta ce tamkar cin amanar nauyin da aka ɗora musu ne na kare mulkin jamhuriya a Nijar. Ya yi kira ga sojojin su dakatar da matakan da ya dace ko kuma su dakatar da matakan da ya ce ba za a yarda da su ba. Shugaban hukumar AU ya kuma yi kira ga al'ummar Nijar da dukkanin 'yan uwansu na Afirka, musamman ƙasashen ECOWAS da ma na faɗin duniya, su buɗe muryoyinsu wajen yin Allah wadai gaba ɗaya da wannan yunƙurin juyin mulkin. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section na wannan rahoto da muka kawo maka tare da danna alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode, bisalam.